Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin tsokacin mako. Maudu'in mu na yau, 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, shine yawaitar matsalar tsaro a Najeriya. Sanin mu ne tun bayan sanarwar Donald Trump na cewa zai shigo Najeriya da bindigogi ya zo saboda ana kashe, ana wa Kiristocin Najeriya kisan ƙare dangi. Kusan matsalar tsaro ta yawaita a Najeriya. Kusan za ka iya cewa manya-manyan da aka yi shine sace yara 'yan mata da suke makarantar kwana a jihar Kebbi. Muna roƙon Allah ya kubuto mana da su. Muna jajanta wa iyayensu da mu kanmu. Ba ƙaramin masifa ba ce a ce yau ‘yarka da ka saba da ita tana gida kana killace ta, a ce wani ɗan ta'adda ƙazami kafiri ya zo ya ɗauke ta ya yi daji da ita. Allah Ubangiji ya kubuto mana su. Akwai na biyu da aka yi na jihar Kwara a coci da aka kai hare-hare. Akwai kuma wasu mata, ina ga su ma ƴan abin nan ƴan makaranta su ma, ina ga ko coci ne su ma aka kwashe su. Akwai kuma babba ma ciki, hafsan soja ko janar ko brigadier janar Musa Uba, shi ma kuma da 'yan ta'adda suka masa kisan gila a jihar Borno. To akan shi za mu yi wannan maudu'i. Sanin mu ne shi wannan brigadier janar, abin da ya faru shine a garin Dambuwa da ke jihar Borno, sun kai su sojoji sun kai wani samame tare da sojojin sama, su kuma 'yan ta'adda ɗin nan wanda ake ce musu ISWAP suka musu kwanton ɓauna, suka tarwatsa su. Sakamakon haka shi janar ɗin sai ya shiga dawa ya gudu. Da ya gudu sai ya zama an neme shi an rasa. To da aka neme shi aka rasa, da yake da wayarsa a hannunsa sai yake ta bayanin wa manyansa cewa ga inda yake. Saboda haka a zuwa a turo jirgi ya zo ya ɗauke shi a cikin daji kenan. To ya Allah babu ya Allah, su kuma 'yan ta'adda su ma suka ga wannan abun, kafin 'yan uwansa sojoji su zo su cece shi, su kuma 'yan ta'addan suka cin masa, ta Allah ta kasance a kansa. To za mu yi tsokaci kaman guda huɗu akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine ƙaruwar matsalar tsaro a Najeriya tun bayan bayanan Trump. Shi dama ɗan ta'adda fa so yake ya mutu, kuma ɗan ta'adda ba tsoro yake ba, kuma shi ɗan ta'adda so yake a ce an ji shi a duniya. Saboda haka su 'yan ta'addan Najeriya, wannan magana da Trump ya yi kusan ƙara ziga su yayi, mu kusan jawo mana matsala yayi, banda kuma raba kan al'ummar Najeriya da yayi, da ya zo ya ce Kiristoci kawai ake kashewa da wane ne, ya ƙara raba kan al'umma. Kowa yana ganin Musulmi na magana, Kiristoci na magana. Wannan nake da na farko. Abu na biyu kuma shine sai yake nuna maka cewa ko Amurkan ta shigo, abin da zai faru kenan. Saboda shi ɗan ta'adda, kar ka manta, so yake ma ya mutu, shi ba tsoron mutuwa yake ba. Abin da zai ƙaru kenan. Mu Amurka ta so ta taimake mu da kayan aiki da abin nan da intelligence da harkar drone ɗin, satellite image da waye, su taimaka mana mu yi maganin tsaro. Kuma su sani cewa kada su zo da ƙarya da yaudara, kada su zo da ƙarya. Dama ai ko mara lafiya ne kake so ka masa magani, ai abin da kake fara ganowa shine meye matsalarsa, abin da ake cewa diagnostics, diagnosis ko. Idan ka gano matsalar da kyau, shine zaka iya samun maganin. To tun farko ita Amurka bata gano ma matsalar ba, take cewa Kiristoci ake wa kisan ƙare dangi. Kaga tun na farko ma bata gano matsalar mutum ba. Kamar mutum ne yana fama da kansa, ko kai kuma ka ce wata ila yana fama da malaria, ka gani? To idan kansa da malaria kaga ba su haɗu ba. Tun farko kaga zaka fara bashi anti malaria, shi kuma matsalarsa kansa ne. To kaga duk da bambanci. Saboda haka Amurka ta sani muna buƙatar taimakon ta, to amma ba ma buƙatar kuma yaudara da ƙarya. Wannan kenan lokaci na farko kenan. Lokaci na biyu kuma shine abin takaici, gashi nan ana ɗaukan maƙudan kuɗaɗe, trillion of naira, billion of dollars, ana yin budget na tsaro, amma wai a ce brigadier general na soja wai yana magana da WhatsApp. Wannan abin takaici ne. Ai WhatsApp da ni da matata da yara su suke amfani da WhatsApp. Su asalin abin da ake yi shine sojoji da jami'an tsaro suna da nasu communication channel ɗin. Kai frequency ɗinsu ma, wato inda ma bayanansu yake yawo a iska, ware musu shi ake. Ba sojojin da duniya da suke amfani da WhatsApp wajen miƙa saƙo su ce gashi nan gashi nan. Saboda haka mu muna ganin baiken sojojin Najeriya a ce a wannan zamani da ake ciki, a ce wai ba ku da communication channel ɗinku, kuna amfani da WhatsApp. Na farko WhatsApp ɗin nan ba shi da tsaro, ma'ana 'yan ta'adda suna iya zuwa su yi hacking ɗin shi su gano inda kake, ko ba gaskiya ba? To amma yanzu a ce kuna za ku tafi ku je ku kai yaƙi, amma kowa da wayarsa a hannu da WhatsApp a aljihunsa, kaga kin ku je an gano ku, dukkan ku je an cin muku. Wannan kuskure ne, muna ganin wannan kuskure babban kuskure ne. To na biyu kuma ma, ko da za a amfani da WhatsApp ɗin wajen sadarwa, sai muka ga cewa ayi abin saƙon da ya tura ɗin ya bayyana a social media, mu dai ba za mu saka a nan ba. Sai yake cewa gashi nan a inda yake, kuma in ya zo zai ɗaga hula. To kaga mu dai ba expert ba ne na tsaro. To amma in zaka tura sako a matsayinka na jami'in tsaro, ai ba a tura sako a inda kowa zai iya ganewa. Kamata ya ku tura abin da ake coded message. Kamar likita ne in zai rubuta maka magani, ai da gangan suke wannan rubutun nasu na cakuɗa, saboda ba a so kai ka gane, ka je kai ka sai magani da kanka wata ran ko wani abu makamancin haka. So ake dole ka je Ba wanda zai gane sai pharmacist, ko ba haka ba? To kamata a ce su ma sojoji suna da wani yaren su, sojojin Najeriya suna da wani yaren su da ake cewa coded message da suke tura wa juna, ka gani? Amma a ce babu wannan, kaga yana nuna cewa gaskiya tsakanin da Allah sojojin Najeriya suna buƙatar training. Tsakanin da Allah ya kamata a tura su ƙasashen waje, musamman su ƙara gogewa, a ƙara training ɗinsu, a ƙara samun hanyar sadarwa. Kaga bai kamata a ce ana to abu na uku kuma shine ma a ka'idan ma yaƙi ba a yadda ma ka tafi da wayar ka ba ta gida, ba a yadda ba, kuskure ne ka tafi da wayar ka, saboda na farko wayar ka is not secured. Ka gani, duk wayar da muke rikewa, ka sa WhatsApp, ka sa Telegram, ka sa TikTok, ka sa wane ne, ka gani, ba shi da security. Nan da nan 'yan ta'adda su gano inda kake, a zo a cin maka, ko ba gaskiya ba ne? To kuma ka gani bai kamata ba. To amma mun sha gani, gashi nan ma mun gano soja, babban soja shi ma ya tafi da wayarsa. Mun sha ganin yaran sojoji an tura su yaƙi amma suna yin TikTok, suna rawa, suna rawa, suna rawa a abin a daji. Kaga kuskure ne, kuna bayyana inda kuke ne. Duk wanda ya ɗauki wannan hoton naku zai gano inda kuke, kafin ku farga an zo an cin muku hari. Saboda haka yanzu yaƙi da ake cewa, Bahaushe ke cewa wai sarki abin nan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, yanzu ba lokacin ba ne, yanzu sarkin ƙarfi ne yake fin sarkin yawa. Dole kai za ka samo technology, ka samo ci gaba, ka kare kanka. Saboda haka gaskiya mu muna ganin ba daidai ba ne a ce sojoji ana barin su, musamman ƙananan sojoji, suna tafiya da wayoyinsu na hannu, suna yin TikTok a fagen fama. Kuskure ne, 'yan ta'adda suna gano inda suke, ana cin musu. Wannan tsokaci kenan na huɗu. A tsokaci na uku kai, tsokaci na huɗu shine rashin kishin 'yan jarida. Kusan ana ganin abin da ya ma cutar da shi shine 'yan jarida suna jin labarin cewa wani babban soja, hafsan soja ya ɓata, suka daɗa yaɗawa a jarida. Kar ku manta 'yan ta'addan nan su ma suna da media, suna dubawa. Nan da nan wataƙila suka je suka duba, kafin 'yan uwansa zo su kawo masa taimako, ko su 'yan ta'addan suka cin masa. Saboda haka 'yan jarida ya kamata su san wani irin labarai ne ya kamata a riƙa yaɗawa, wanne ne ya kamata kar a yaɗa a yanzu sai nan an jima kaɗan. Akwai wanda ma bai kamata a yaɗa shi ba ma gaba ɗaya. Wannan sai ya tuna min lokacin da muke PhD a Malaysia, akwai wani labari da ya yaɗa ya yatsa ya abin da ya yaɗa a Najeriya lokacin Maryam Sanda nan ta kashe mijinta da sauransu. Abin ya yaɗu, aka yi ta gani da waye. Sai nake ba wani ɗan Malaysia labari, sai yake ce masa, kaga abin da ya faru, ga hoton nan, ga waye tura masa. Ce ah, ya ce to ya aka buga a jarida? Yace su a ƙasar su Malaysia ai irin wannan labarin, ko mace ta kashe mijinta, ko yaro ya kashe babansa, ko wane ne an wa 'yar shekara 3 fyaɗe, ya ce su ba sa bugawa a jarida, saboda su a tunaninsu abu ne na kyama, abu ne wanda in aka saka wani za a koya masa. To kaga mu ma ya kamata mu zama muna da kishin ƙasa. Ba komai ba ne, musamman harkar tsaro, za a ce ɗan jarida yana sauri sauri saboda ya samu kuɗin ko TikTok ne ko Facebook, yana sauri sauri ya riƙa yaɗawa, bai san cewa zai jefa mutane cikin matsala ba. Ya kamata a ce mutum ya san me zai yaɗa da me ba zai yaɗa ba. Kuma ma muna gani, mun sha inkari ai, ko na 'yan sanda da ake yi, a ce ni ne mai magana da ni ne mai hulɗa da 'yan jarida na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Yawa, to kai mai kai? Yawa, na wa 'yan shekara 3 fyaɗe. Ah, ana dariya, to kai mai kai? Yawa, to 'yar tallace dama, saboda haka sai na tunkuɗe ta. Ana maida mutum ya yi abu criminal, ana maida shi kaman wasa, ana maida shi barkwanci. Wannan kuskure ne, ana koya wa mutane ta'addanci ne da iya shege da iskanci. Na farko wannan kuskure ne. Mu muna ganin cewa bai kamata wannan da ake yi na wurɗawa ne, ba ma so mu kama sunan shi, kamata a ce a dakatar da shi. Na farko ka ce zargi kake, kana zargin wani yayi laifi, baka kai shi kotu ba, kuma ka sa masa bidiyo, ka sa hotonsa a duniya, ka ci zarafinsa, ko ba gaskiya ba? Na biyu kuma akwai abubuwan da ma ba a so mutane su san ana yi. Ka gane ai, wani abun ma ba mutane ba a so a san su sani, saboda haka sai ka killace, ka ɓoye, ka gani ko? Amma mu kenan an zo an sa mutum, an kira 'yan jarida, to ni ne mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, saboda haka me kai ya ai, to ni ne, kaga wuƙaƙen nan, ga wuƙar da na soka. Haɓa, fi sabilillah, wani irin al'umma ce wannan? Wani irin aikin jarida ne wannan? Duk a duniya ba inda ake irin wannan harkar jarida din a duniya in banda Najeriya. Sannan mu shi tsokacin mako shine takaitaccen zango mun tattauna akan yawaitar matsalar tsaro a Najeriya. Musamman kuma muka ga baiken a ce sojojin Najeriya suna amfani da WhatsApp wajen communication. Wannan baike ne, musamman irin kuɗaɗen da ake buga musu. Duk duniya ba sojojin da suke magana da WhatsApp tsakanin da Allah. Mun yi kuma ga baiken 'yan jarida, musamman da suke sauri sauri wajen yaɗa labarai, musamman ya labarai wanda ba su gama tabbatar da shi ba, ko kuma labarai da zai iya jefa mutane cikin hatsari. Mun ma ga baiken 'yan sanda masu zuba wa 'yan jarida a gaban mutane wanda suka yi laifi, su riƙa sa musu microphone kafin ma a kai mutum kotu. Wannan kuskure ne babba. Shirin sanin mu ne shirin tsokacin mako shi ne mai takaitaccen zango. Za mu takaita a nan, sai kuma wani satin jama'a. Kafin nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.